Kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu bibiyan wannan shiri wanda ake watsa shi a wannan tasha mai albarka, tashan Ifriqiya, muna muku maraba a sabon shirinmu na yau, wato wanda yake gudana a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan shiri mai taken Ta'al Nu'minu Sa'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace cikin abubuwan da za mu faɗa, sa'an nan kuma ya sa mu samu daman yin aiki da abin da za mu ji. Alal haƙiƙa wannan wata da muke ciki wata ne mai albarka, watan alkhairi ne, wata ne na neman aljanna, na neman lahira, wata ne na aikata ayyukan alkhairi, ayyuka na da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da ayyukan ibada, waɗanda kuma dukkansu suna ƙarawa mutum imani. Kamar yadda muka sani, muka ji cikin ayoyi masu dama da muka karanto a baya cewa ayyukan alkhairi su suke ƙara wa mutum imani. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwan aiki, kamar yadda ya zamo, kamar yadda haka yake a wajen wato Ahlus sunna wal jama'a, cewa al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bil ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana ƙaruwa ne da da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, kuma yana raguwa da saba masa. Don haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. Don haka wannan wata da muke ciki watan alkhairi ne, wata ne da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, wata ne mai alfurma mai daraja, watan da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. Lallai ina jan hankalin yan uwa mu yi ƙoƙari mu ribaci alkhairin da ke cikin wannan wata da yawaita da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, yawaita ƙiyamun laili da kuma yawaita wato karatun Alkur'ani da sauran nau'o'in ayyukan ibada na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana, musamman wato a cikin waɗannan kwanaki da muke fuskanta, wato su ne kwanakin goman ƙarshe. Wato kamar yadda muka sani, kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan wata ɗin, domin a cikinsu Lailatul Qadari take. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kwana goman ƙarshe na Ramadan sun shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sha ɗamara na yin ibada. Sa'annan yakan rinka tashin iyalansa don su tashi su raya dare da sallah da ibada da addu'o'i da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da komawa gare shi da khudu'i gare shi. To don haka lallai mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan dama da muka samu. Don haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, Allah ya waffaka mu da daren Lailatul Qadari wanda ke cikin waɗannan kwanaki 10 ko cikin darare guda 10 waɗanda muka sa a gaba. A shirinmu na yau, insha Allahu, maudu'in da za mu yi magana a kansa shine maudu'i ne wanda ya shafi son mu'minai. Lallai son mu'minai yana daga cikin imani.
Mutum musulmi, mutum mu'mini ya so 'yan uwansa mu'minai, wannan wajibi ne, yana daga cikin ayyuka na imani. Wajibi ne musulmai su zama akwai soyayya a tsakaninsu. Wajibi ne su so junansu. Wajibi ne su soma junansu abin da suke soma kansu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadisi tabbatacce wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, hadithin da Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba har sai ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa. Don haka wannan lallai yana nuna mana cewa wajibi ne mu'mini ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa na alheri. Hakan nan kuma wajibi ne ya ƙima ɗan uwansa abin da yake ƙima kansa na sharri. Dalili kuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore imani ga wanda ya zamo baya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Wannan shine dalili da yake nuna cewa lallai ashe so mutum ya so ma ɗan uwansa mu'mini irin abin da yake so ma kansa, wannan wajibi ne. Don haka imanin mutum ba zai cika ba har sai ya zama yana so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alkhairi, kuma yana kima kansa abin da yana kima ɗan uwansa abin da yake kima kansa na sharri. Saboda su musulmai mu'minai yan uwan juna ne, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin mu'minai a wajen wato rahama ko jin kai da ke tsakaninsu, da soyayya da ke tsakaninsu, da kuma wato mulatafa, wato sassauci da tausasawa da ke tsakaninsu, wato kamar gangan jiki guda ɗaya ne. Ta yadda idan wani wato idan aka samu gaba guda ɗaya tana ciwo a jikin wannan jiki ɗin, to sauran jiki ma gaba ɗaya zai ɗauka da ciwo, ya ɗauka da masassara da wato da zazzaɓi. To kamar yadda gangan jiki idan gaba ɗaya tana ciwo duk sauran gangan jiki zai ɗauka, to haka mu'minai ma suke. Mu'minai masu imani, masu cikakken imani, to su fa haka suke. Su suna son yan uwansu, suna son junansu, suna kyautata ma junansu, suna jin kan junansu, suna taimaka ma junansu, suna ƙema junansu sharri kamar yadda suke ƙema kawukansu. To haka ya wajaba, wannan wajibi ne. Don haka wajibi ne mutum ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa, mutum ya soma ɗan uwansa abin da yake kansa. Kuma imaninsa ma ba zai cika ba har sai ya zama yana soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa, kuma yana ƙema ɗan uwansa abin da yake ƙema kansa. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yake faɗi wajen tafsirin, wajen sharhin wannan hadisi a cikin littafinsa Fathul Bari, don ya gwada maka cewa imani mutum ba zai cika ba har sai ya zama cewa wannan soma dan uwa, mutum ya soma dan uwansa abin da yake soma kansa, wannan wajibi ne, yana daga cikin abin da zai cika wa mutum imaninsa na wajibi. Sai ya ce: lamma nafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-imana amma lam yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi dalla ala anna dhalika min khisal al-iman. Ma'ana yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore ma bawa imani ga wanda bai soma dan uwansa abin da yake soma kansa ba, to wannan yana nuna cewa lallai ashe soma dan uwa abin da mutum yake soma kansa yana daga cikin ayyukan imani, yana daga cikin abubuwan imani. Kai bal min wajibatihi, wannan ma wajibi ne mutum ya soma dan uwansa abin da yake soma kansa. Wajibi ne musulmi ya zama yana soma dan uwansa abin da yake soma kansa, Ya so ma dan uwansa alkhairi kamar yadda yake so ma kansa alkhairi. Yake cewa fa innal imana la Yunfa illa bintifa'i ba'd wajibatihi. Yace dalili saboda ka'ida ne cewa Allah madaukakin sarki ko manzon sallallahu alaihi wasallam ba sa kore imani sai idan wato wani ko ɗaya daga cikin wajibai na imani din ya koru. Don haka a nan manzo Allah sallam kore imani da yi, to lalle ya gwada kenan cewa wannan aiki din saboda yawa wajibi ne a cikin imani. Rashin sa shi yasa manzo Allah sallallahu ya kore imani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Kamar wannan hadisi, ma'ana wannan yana gwada me? Ashe kenan wato rashin aikata ko kin aikata zina ko gudan aikata zina wajibi ne daga cikin wajiban imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore imani ga wanda ya aikata zina, domin saboda bai aikata wajibi daga cikin wajiban imani ba. Don haka dukkan wani abu da Allah maɗaukakin sarki ko manzon sallallahu alaihi wasallam ya kore ma imani, to lallai yana gwada cewa lallai wannan wajibi ne. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wato a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin wato irin abin da yake tsakanin mu'minai na 'yan uwantaka da ke tsakaninsu, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin wancan hadisi da muka ambata, shine wato son musulmai su zama a tsakaninsu cewa suna akwai soyayya tsakaninsu, akwai soyayya tsakaninsu, akwai rangwame tsakaninsu, akwai tausasa ma juna, akwai yan uwantaka a tsakaninsu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗi cikin wancan hadisi din, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tara'ufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid. Don haka wajibi ne musulmai su zama yan uwan juna, soma yan uwansu, su soma junansu alkhairi, sa'an nan kuma su ƙema junansu sharri. Sa'annan kuma ya zo cikin hadisi, hadisin da muka yi karatu cikinsa a can baya, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Manzon Allah sai ya ambace su abubuwa guda uku nan: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillahi. Wannan yana gwada mi? Ashe yana daga cikin wato aiki na imani wanda kuma yake wajibi, shine mutum ya so ɗan uwansa saboda Allah Maɗaukakin sarki. Ka so ɗan uwanka mu'mini. Wajibi ne mutum ya so ɗan uwansa mu'mini, kamar yadda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wannan hadisi ɗin. Wato hakan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa zuciya ta samu zaƙin imani, ta samu ɗanɗano na imani. Shi yasa lallai son Allah, soyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki, soyayyan da mutum zai yi wa mumini ɗan uwansa saboda Allah Maɗaukakin sarki, lallai yana daga cikin usulul iman, yana daga cikin tushe na imani. Saboda abin me ya haɗa ku, abin da ya haɗa ku shine imani da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kamar tare kuke gaba ɗaya, kamar jiki ne guda ɗaya. Don haka shi yasa sai ya zamo wato soyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin usulul iman, kai yana daga cikin ma manya-manyan darajoji na imani maɗaukaka, kamar yadda ya zo a cikin wato Musnad na al-Imam Ahmad, wanda ya rawaito wani hadisi daga Mu'adh bin Anas al-Juhani radiyallahu anhu, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila an afdalil iman. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da imani mafi falala, mafi ɗaukaka. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tuhibba lillah, shine kayi soyayya saboda Allah, ka so dan uwanka mu'mini saboda Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine afdalul iman. Ya zama a tsakanin mu'minai akwai son juna, Shine ma'anansa an tuhibba lillah, ka zama kana son dan uwanka mu'mini ne saboda Allah. Ma'ana saboda shi mu'mini ne, saboda Allah kake son sa, saboda kasancewansa mu'mini mai da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Wa tabghudha lillah, sa'an nan kuma kayi ƙiyayya saboda Allah. Ma'ana in za ka ƙi mutum, ya zama za ka ƙi shi ne saboda Allah, saboda rashin imaninsa da Allah Maɗaukakin sarki, saboda munanan ayyukansa, saboda ƙin yin ɗa'ansa ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda fitansa daga ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Ya zama kai ma za ka ƙi shi ne saboda wannan, ya zama ka ƙi shi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yake gwada mana kenan ashe wajibi ne mu so mu'minai, sa'an nan kuma wajibi ne mu ƙi kafirai da munafukai. Sa'annan sauran musulmai waɗanda suke aikata sabo, su kuma za a ƙi su gwargwadon ayyukansu, gwargwadon ayyukansu na wato na ayyukan sabo. Shine ce wa ta'amala wa tu'mila lisanaka fi dhikrillah. Sa'annan kuma kai aiki da harshenka wajen ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya siffanta waɗannan da cewa su ne afdalul iman. Ma'ana mutum ya zama yana soyayya ne don Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma yana ƙiyayya ne don Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan ya zama kullum yana amfani da harshensa wajen ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahiqqu abdu haqqa sarihil imani hatta yuhibba lillah wa yubghida lillah wa yubghida lillah. Lallai wato bawa ba zai cancanci haƙiƙanin sarihin imani ba har sai ya so ya yi soyayya saboda Allah, ya yi ƙiyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki. Fa idza ahabba lillah wa abghada lillah faqad istahaqqa alwilayata min Allah. Lallai idan bawa yayi soyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki, yayi ƙiyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki, to haƙiƙa ya cancanci walittaka daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi a matsayin waliyi masoyi. Allah Maɗaukakin sarki zai so shi, Allah zai taimake shi, Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi, Allah Maɗaukakin sarki zai riƙe shi a matsayin waliyinsa. Wannan yana gwada mana matsayin yan uwantaka ta imani, yan uwantaka ta musulunci, yan uwantakan da ake yin ta don Allah, wanda ake yin ta ga mu'minai, da kuma ƙiyayya wacce ake yin ta wato ga kafirai, wanda ita ma ake yin ta ne, ana yin ta ne don Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma ya zo cikin hadisi daga wanda aka rawaito daga Albara bin Azib radiyallahu an, ya rawaito da anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa awthaqu ural iman an tuhibba fillah wa tabghudha fillah. Cewa awthaqu ural iman, wato igiya mafi aminci daga cikin igiyoyin imani, shine ka yi soyayya saboda Allah. In za ka so mutum, ka so dan uwanka mu'mini saboda Allah. Sannan in za ka yi ƙiyayya, ka yi ƙiyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki. Duk waɗannan hadisai duka suna nuna mana cewa me? Duka suna nuna mana cewa wato wajibi ne mu so junanmu, mu'minai su so 'yan uwansu, mu'minai su zama tsakaninsu akwai son alkhairi ma junansu da kuma ƙin sharri, domin wannan shine haƙiƙanin soyayya ɗin. In kana son mutum, to dole za ka so masa alkhairin da kake so ma kanka. In kana ƙinsa, dole za ka ƙi masa, ai in kuma sa'an nan kuma za ka ƙi masa abin da kake ƙi ma kanka na sharri. Haka kuma in kuma kana ƙinsa kuma, shi kuma sai zama saɓanin haka. To don haka dama ita soyayya ta imani, ita kuma ana yin ta ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ga waɗannan hadisan suna bayyana mana matsayin wannan soyayya ɗin. Mun ji cewa manzo Allah sallallahu ya siffanta wannan soyayya don Allah Maɗaukakin sarki da cewa ita ce afdalul iman. Sa'annan kuma manzo Allah sallallahu ya siffanta da cewa ita ce awthaqu ural iman, wato ita ce wato igiya mafi ƙarfi na imani da Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma al'imamu Ahmad da al'imamu Abu Dawud sun rawaito hadisi daga Abu Dhar radiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul a'mali alhubbu fillah wal bughd fillah. Mafificin aiki shine soyayya don Allah da kuma ƙiyayya don Allah. To akwai hadisai da dama da suke nuna haka. Ga kuma mashahurin hadisin nan da aka rawaito daga Abu Umama radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-imana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya soyayya saboda Allah, ya so dan uwansa mu'mini saboda Allah, sa'an nan ya ki dan uwansa, ya yi ƙiyayya kuma saboda Allah, mana ya ƙi kafirai da munafukai da sauran wato waɗanda suka cancanci ƙiyayya daga cikin masu aikata saɓo, to idan ya ƙi su saboda Allah, wa ata lillah, kuma ya bayar da dukiyansa saboda Allah, ma'ana ya bayar ma waɗanda suka cancanci a ba su, ya yi musu alkhairi, ya bayar da dukiyansa lillah, don Allah, don neman yardan Allah, don neman kusaci zuwa ga Allah, wa mana'a lillah, sa'an nan kuma ya hana wanda ya cancanci a hana shi, ya hana shi dukiya kenan, wanda ya cancanci a hana shi, in ya hana lillah, don Allah, don neman yardan Allah, to lallai faqad istakmala al-iman, lallai ya cika imani, imaninsa ya cika. Wannan yana nuna mana cewa me? Lallai yana daga cikin abin da zai sa mutum imaninsa ya ƙaru, imaninsa ya cika, shine ya yi soyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma ya yi ƙiyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan ya bayar don Allah, sa'an nan in zai hana ya hana don Allah Maɗaukakin sarki. Lallai wannan yana daga cikin ayyuka da suke ƙarawa, suna daga cikin ayyuka na imani, kai suna daga cikin ayyuka ma masu cika imanin bawa, waɗanda za su sa imanin mutum ya cika. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad istakmala al-iman, haƙiƙa ya cika imani. Don haka lallai wannan yana nuna mana matuƙar muhimmancin soyayya saboda Allah, soyayyan mu'minai, wato son mu'minai saboda Allah a cikin imani. Lallai ya kai matsayin da yana ƙara imanin bawa, kai ya kai har ma yana cika imanin bawa. Don haka lallai wannan sifa ta soyayya ga mu'minai da so musu alkhairi da kuma ƙiye musu sharri, kamar yadda mutum yake so ma kansa, yake son alkhairi ma kansa, yake ƙiye ma kansa sharri, to lallai wannan wato aiki ne daga cikin ayyuka na imani, wato aiki ne daga cikin ayyuka na imani. Shi yasa a cikin wannan hadisi da muka ambata, wanda a cikinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda abubuwa guda uku da idan mutum ya same su ya samu ɗanɗanon imani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci, bayan ya ambaci son Allah da manzansa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci son mu'minai, wato ya so mutum mu'mini don Allah. To Allah manzo Allah ya ambaci wannan ne domin duk wanda ya kasance yana son Allah da manzansa fiye da yadda yake son kowa, to haƙiƙa son sa ya kasance gaba ɗaya na Allah ne maɗaukakin sarki. To don haka kuwa hakan yana lizimta cewa in zai yi soyayya ya yi ta don Allah, ya so wanda Allah yake so, Allah ko mu'mina yake so. In zai yi ƙiyayya ya yi ta don Allah, ma'ana ya ƙi wanda Allah baya son su. Dole ne ya zama son sa ya zama yana biye ne da son Allah Maɗaukakin sarki, abinda Allah yake so shi yake so, tunda ya zama yana son Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wannan yana lizimta cewa ya so ya yi soyayya don Allah Maɗaukakin sarki, sa'annan kuma ya yi ƙiyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki. In zai yi gaba da ƙiyayya da muwalati duka yi don Allah, don neman yardan Allah. Don haka sai ya zama gaba ɗaya a zuciyansa babu abin da ya saura sai abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Wannan kuma shi yake lazimta son abin da Allah yake so na maganganu da ayyuka gaba ɗaya, da kuma ƙin abin da Allah yake ƙi shi ma na maganganu da ayyuka, da kuma Son waɗanda Allah yake so na daga cikin mutane mu'minai, da kuma ƙin waɗanda Allah yake ƙi, wato daga cikin wato kafirai da munafukai da masu ayyukan saɓo. Don haka wannan kuwa shi zai same zai lazimta wato mutum ya mu'amalance su da so in mu'minai ne, ko kuma ya ƙi su idan wato waɗanda ba mu'minai ba ne. Don haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so shi kuma ya masa ya duk wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son sa ya karrama shi, Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi, to lallai zaka samu wannan bayan shi ma yana son sa. Wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya so shi, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi shi, to lallai zaka samu Allah Maɗaukakin sarki ya wulaƙanta shi. To don haka lallai waɗannan hadisai da muka karanto duka suna nuna mana cewa lallai wajibi ne wato mu'minai su zama suna son junansu, suna son 'yan uwansu, suna kuma yin wannan soyayyan ne don Allah. Domin lazimin soyayya don Allah shine mutum ya so mu'minai, ya so abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, imma mutane ne ko kuma wato ayyuka ne. Duk wani wanda Allah yake son sa sai ya zama shi ma yana son sa, ya so shi ne, zai zama yana son sa ne don Allah. Sa'an nan kuma ya so musu alkhairi, ya so musu duk abin da yake so na alkhairi, ya ƙiye musu duk abin da yake ƙi makansa na sharri. Da wannan sai mutum ya zama wato ya samu wato cikan imaninsa. Imaninsa zai zamo ya cika domin ya zo da imanin da yake wajibi, abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin wancan hadisin wanda ya kore ma imani ga wanda bai so bayi ba, bai so wato bai so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa ba. Lallai yan musulmai wato kamar gangan jiki guda suke wajen soyayya da wajen wato soyayyan junansu da rahama da jin kan junansu da sassauci da rangwame ma junansu. Don haka wajibi, haka ne haka ya wajaba wato musulmai su zama suna so ma junan, suna son junansu, suna son alkhairi ma junansu, suna ƙima kansu, suna ƙima junansu sharri kamar yadda suke ƙima kansu, kuma su yi wannan soyayya don Allah. To sai Allah madaukakin sarki ya zama ya taimake su, ya ba su sa'a akan abokan gabansu, akan maƙiyansu. Amma duk lokacin da ya zama musulmai a tsakaninsu akwai rashin haɗin kai, akwai matsala, akwai ƙiyayya, akwai gaba da rashin haɗuwa akan imani, to alal haƙiƙa lallai ba su ci nasara akan abokan gabansu ba. Sai Allah ya ɗora abokan gabansu a kansu, su cutar da su, su rinƙa cutar da su, su wulaƙanta su, su azabtar da su, kamar wato yadda sau da yawa yake irin wannan yake faruwa a wurare daban-daban wato a wannan lokaci da wannan zamani. Don haka muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara danƙon soyayya da zumunta a tsakanin musulmai ta yadda za su zama wato su zama gaba ɗayan su zama hannu ɗaya, wato su zama akwai haɗin kai a tsakaninsu. Don haka da wannan muka zo ƙarshen wato wannan shiri wanda a cikinsa muka yi magana akan abin da ya shafi soyayya a tsakanin mu'minai. Na haka muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kan mu'minai, musamman a cikin wannan wata yadda mu'minai suke haɗuwa a wuri guda su yi ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kan mu'minai, ya sanya soyayya tsakaninsu. Muna fatan Allah ya sa mu dace, sai kuma in mun haɗu da ku insha Allahu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan.